KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
وما قتلوه يقينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه، ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا. وقولهم، Allah yana faɗin dai bayanin su Yahudawa, domin dai da ma an sani Allah ya riga ya la'ance shi, ya la'ance su gaba ɗaya. Shi yasa muke karantawa cikin Fatiha, inna siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim, sune waɗanda wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum, Allah ya yi fushi da su kuma ya la'ance su. Magana ta taso ne to inda aka faɗa, inda aka fito a jiya, fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al-anbiya bi ghairi al-haqq wa qawlihim qulubuna gulf bal taba'a Allahu 'alayha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila wa qawlihim ala Maryam buhtanan azima. Kuma sun faɗi magana buhtanan, kiran ƙarya, yanke abu babu gaira, babu dalili, babu ko alamarsa, sun yi buhtani. Wato abin da ake buhtan, ka yanka abu babu ko sofanansa ka faɗa. To irin haka suka faɗa wa mahaifiyar Annabi Isa. Yana daga cikin dalilin da Allah ya la'ance su. Allah ya ce sun faɗi buhtanan azima, kiran ƙarya mai girma. Ba nan suka tsaya ba, wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Kuma dalilin da ya samu kai fushi da su muka la'ance shi yana da muka la'ance su yana daga ciki qaulihim, faɗansu da suka ce inna, su Yahudawa sun ce mu dai katalna, mun kashe Masiha Isa ibn Maryama, wato Isa dan Maryam, rasulullahi, wanda yake kowa ne ya riga ya san manzon Allah ne, amma su Yahudawa ba su yarda ba. Inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullahi. Allah ya ce maganar banza suke yi, ma qatalu wa ma salabu walakin shubbiha lahum. Ƙarya suke yi, ba su kashe Annabi Isa ba, kuma sun ce sun tsire Annabi Isa. Wa ma salabu, Allah ce ƙaryansu, sun yi ƙarya, wa ma salabu, tsire Annabi Isa ba, walakin shubbiha lahum. Sai dai abin da ya kawo musu haka, an rikita musu ne, an rikitar da su ne, a kawo wani kamar Annabi Isa. Lokacin da suka yi mitin, suka haɗa kai, suka ce Isan nan da za su kashe shi, su Yahudawa, don ya tambaya man ansari ilallah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullah, fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila wa kafara ta'ifa. Ya nemi masu taimaka masa yi da addinin Allah, wasu suka karɓa cikin bani Isra'ila, wasu kuma ba su karɓa ba. To wanda ba su karɓa ɗin nan ba, to su ne bani Isra'ila da suka ƙi Annabi Isa. Amma suka karɓa ɗin nan suka zama Nasara, su ne ake ce ma Nasarawa, su ne ake ce ma yanzu Nasara. To sai suka haɗu suna so su kashe Annabi Isa. Dama ne an faɗa a baya sun kakkashe annabawa da yawa, wa qatlihimul anbiya bi ghairi haqqi, kuma sun kashe annabawa da yawa babu dalili. To ta hakan nan ne suka zo su kashe Annabi Isa, Zo su kashe shi, sai Allah ya turo wani ɗan uwansu, sai Allah ya ɗauke Annabi Isa ya ɓoye shi inda ya ɓoye abin, sai turo wani ɗan uwansu, sai aka sa masa irin sifa kamar na Annabi Isa, ga fuska ta zama kamar ta Annabi Isa, amma jiki ba na Annabi Isa ba. Sai suka kama suka yanka suka kashe shi, suka yi ihu suka ce sun kashe Annabi Isa, wannan mutumin da suka kashe dan uwansu. Sai suka kama shi suka tsire shi. To shine suka yi ta farfaganda sun kashe Annabi Isa. To shine Allah ya faɗa ya ce yana daga cikin abin da na la'ance su, don wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullahi ma qataluhu wa ma salabuhu. O'o, ba su kashe shi ba Annabi Isa, kuma da sun kashe sun tsire shi, wallahi ba su tsire shi ba, walakin sai dai shubbiha lahum, mulkitan musu ne, muka kawo wani dan uwansu muka sa masa sifa irin na Annabi Isa na fiska, ga fuska kamar ta Annabi Isa, amma jikin ba na Annabi Isa. Bayan sun kashe shi, suka ɗauka suna dudduba, suka ce kai, ba wannan ko ba Isa ba ne, kila fa Isan nan fa akwai inda aka yi wannan fuska kamar tasa. Suka ce wallahi wannan ba Isa ba ne, wallahi ba shi ba ne, kuma jiki ba na Isa ba ne. To nan su ko Nasara sai suka lalace, sai suka yadda da lallai ba su kashe Isan ba, kuma da Allah ya faɗa lallai ba a kashe Isan ba, su kai suka ce a to Isa kamar Allah ne, tunda ba su kashe shi ba ya yi sama kenan, saboda haka shine ya koma a sama, shine Allahu fi huwa Allahu fi samawati fil ardi, subhanallah. Su haka suke faɗa. Wato kullum ba a so mai daraja a nakasa darajarsa, kuma ba a so mai daraja a wuce darajarsa inda yake, aza shi ga matsayi wanda ya wuce nashi, wannan duka laifi ne. Walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin min wa innal ladhina ikhtalafu, amma haqiqa alladhina ikhtalafu, wanda suka yi saɓani fihi a cikin Annabi Isa, sun yi inja inja, wanda suka ce lalle shine muka kashe, suka ce a'a kuɗi ba ne da kyau, wannan ba Isa ba ne. Suka juya suka duba, to kila dai ya zama kamar hawainiya, ya dan canza kala, amma dai kamar Isa. Ce a kai Isa ai ba haka yake ba. Suka yi ta saɓani, wani suka ce to ya dai kama da shi amma ba shi ba. Wasu suka ce a san ma babu ko kama, wannan bai da kama da Isa. To in bai da kama da Isa, to ina Isa yake? Tunda cikin ɗaki muka shigo, mun datsa wuri, mun kulle wuri, ba inda Isa zai fita. Walakin shubbiha lahum innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, suna cikin shakka har yanzu akai. To shine su Nasara suka ce ya zama Allah tunda ba a gan shi ba, ya ɓuyi kenan. To kaga ba zai taɓa yiwa ba har Allah mai sama mai ƙasa mai komai da komai a ce wai za a zo a kashe shi, a bai ko taɓa yiwa haka. Ya mashar jinn wal insi in istata'tum an tanfudu min aqdari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Duk inda ba za ku shiga ba, inda za ku shiga sai Allah ya ba ku dama. Ko bai ba da wannan dama ba shi Allah subhanahu wata'ala. Walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin, ba su da wani cikakken ilimi na garanti wanda za su ce wannan Isa ne, dukkan su dai suna saɓani. Illati ba adhan, kawai dai suna biyar zato ne. Wa ma qataluhu yaqina, Allah ce yana gaya muku gaskiyar magana fa, yaqinan magana ta gaskiya, yaqinan wa ma qataluhu, wa ma qataluhu yaqina, magana ta yaqini ta tabbas, wallahi ba su kashe Annabi Isa ba. Yaya aka yi za mu ji Allah zai gaya mana yadda aka yi.
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Bal rafa'ahu Allahu ilai wa kana Allahu azizan hakima. Bal Allah ce a'a, wallahi ba su kashe Isa ba. Ya aka yi? Allah ce ga yadda aka yi. Rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ne kawai doki Annabi Isa ya mai da shi wurinsa. Wato lokacin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya Isra'i da Miraji ya same shi a can sama ne, har a ƙasa ma a Baitul Maqdis ɗin nan ma ya same shi da shi da annabawa. Wasu albani Isra'ila man arsalna min qablika ajalna min dunir rahmani alihatan yubadun. Allah ce to abin da mushrikan Laraba suke ce maka ya Rasulullah, cewa wai babu Allah, gumaka su ne abin bauta, to duk annabawan da na halitta wannan aiko ga sunan na tara gabanka, ka tambaye su Na taba ba da umarni a bauta mu wani ba ni ba? Annabi ce wallahi ba zan tambaye su ba, la as'al wala ashku, ba na ko tambaya don ba na shakka, sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wannan tsarin sunan ya samu Annabi Isa a ciki, kuma a can sama din har da Annabi Yusuf da Annabi Harun da Annabi Adam da Annabi Ibrahim da Annabi Idris, duk ya same su, sallallahu alaihi wasallam. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu, dama kun sani dai haka Allah yake, azizan mabuwayi ne, hakiman gwani ne, tabaraka wa ta'ala. Saboda buwayen sa ne bai ba da dama su taɓa Annabi Isa ba, saboda hikiman sa ne shi yasa Allah ya ɗauke abinsa ya je shi can sama, amma zai dawo kamar da karatu zai zo nan gaba insha Allah.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. Allah ya ce in ɗauke Annabi Isa ɗin nan kar ka tsammani shi kenan, oho, shina nan da ransa. Wato shi Allah mai iko ne wanda ya so haka yake yi. Wa in min ahlil kitabi, ba wani cikin Ahlul kitabi ɗin nan da ba su yarda da Annabi Isa ba, su Yahudawa. Dama kan Nasara sun yarda da Annabi Isa, shi yasa ake ce musu Nasara. Amma fa tun zamanin Annabi Isa Nasarawan da yawansu sun ka kafurta. Kafurtan da sun kai da aka yi wannan inja inja cewa Annabi Isa sun kashe shi, suka rabu kashi biyu, a ce ba a kashe shi ba, sai wasu suka ce a'a, wannan da ya yi kama da shi, sai aka koma kuma gutsurawa biyu, wasu suka koma cewa a to ai ba shi ba ne gaskiyar magana, to ina ya fita tunda wurin nan kulle babu wurin fita, a ai dama kun san Allah ne ya yi sama ya tafi yassa, to waye gan shi? Ya ba wanda ya gan shi, ai ba a ganin sa. To wannan kashin zai zama kafirai su ma wanda suka ce su kashe Annabi Isa kafirai ne. Aga waɗanda kuma suka ce Annabi Isan shi ya zama Allah shi yasa ya bata ba gan shi ba, su ma sun zama kafirai saboda sun yi gululi, sun wuce iyaka. Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, ba wani daga cikin Ahlul kitabi ɗin nan su Yahudawa illa face la yu'minanna, lalle lalle sai sun yi imani bihi da Annabi Isa ɗin nan qabla mautihi, gabanin shi Annabi Isa ya mutu, domin bai mutu ba. Da wannan fassara kenan. Wato shi Annabi Isa, wannan ayar ta nuna zai dawo kenan. Ya sun yi wannan abin ne yana ɗan shekara 33 alaihissalam. Kuma cikin shekara 33 ɗin nan shi Annabi Isa ko ɗakin kwana bai taɓa yi ba, kai ko rumfa bai samu yayi ba. Wai bayi da lokaci da ya tsaya har yanki ciyawa ya samu itace ya kafa ya zauna saboda ibada. Shi ya zo ya yi ibada ne wa Allah, ba wai ya zo duniya don shi samu wurin kwanci. Wani kullum in shi ko shimfiɗar kwanci bai da cikin shekarun nan da ya zauna, shimfiɗar kwanci ma bai da. Duk inda kwana ya cin masa nan zai kaɓa kai ya kwanta, hannunsa shine filonsa alaihi salam. Haka ya zauna da har suka nemi su kashe shi. Kuma shi ba zai taɓa cin abinci ya raga ba, bakin abin da ya samu ya ci, ko da ya yawa zai bar shi ne kawai. Amma bari mu aje an jiya an jima, oh, ko bari a riƙa ruwa, ko tafiya ke shi ko guzuri ba ya rikawa, duk inda yake dai ya san akwai Allah. Shi haka Allah ya shi, wannan matsayinsa ne, Allah ya ba mu albarkarsa. To Allah ya ce la yu'minu bihi qabla mauti, za su yi imani da shi kamin shi mutu. To shekaransa 33 sai Allah ya ɗauke shi, shine ma karanta barrafa Allahu ilaihi, sai Allah ya ɗauke Annabi Isa ne. Amma wa kana Allahu azizan hakima, Allah gwani ne mai hikima, zai dawo da shi. To a nan hadisai suka zo aka ce Annabi Isa zai dawo shekaransa 37, zai shekara 7, zai 33 zai shekara 7. Kaga shekara 33 an gama da shekara 7 kenan, shekara 40 kenan. Kenan zai zauna zai shekara 40, domin hadisi ya nuna cewa Annabi Isa zai zauna duniya 40 sana. To nan ne aka samu ikhtilafi wurin masu bayani, wasu da ce a to 40 sana in ya dawo ne zai shekara 40. Wannan dai kamar shi ne mashhurin abin da malamai suka tafi a kai. In ya dawo Shekara 40 kamin ya bar duniya. Amma wani suka ce a'a, shekara 40 ana nufi da 33 da ya yi, in ya dawo zai shekara 3 ne kawai. To shine Allah ya ce duk dai wanda kuka ɗauka, wannan dai ikhtilafi ne na malamai. La yu'minanna bihi, za su lalle za su imani da shi qabla mautihi, in ya dawo duniya kamin shi mutu. Domin Annabi Isa zai dawo, wani lokaci zai dawo, kila ko yanzu aka ce ya dawo ba mamaki, domin alamomi wanda Annabi ya faɗa na dawar Annabi Isa dukkan mafi yawansu sun riga sun kankama. Akwai dai sabo ya yawa a duniya, rashin adalci ya yi yawa, zina ta bayyana, shan giya ya yi yawa, batsala baɗala ta yi yawa. Sannan sai Allah ya turo Dujjal wanda zai batar da mutane, sai kaga duk mafi yawan mutane zama batattu. To nan shi Dujjal yana aikinsa, yana ɓannarsa. To Allah zai turo Mahadi. Shi Annabi Isa zai zo lokacin Mahadi ne, amma sai Mahadi ya ɗan taɓa aiki tukuna. Wa yatil masihu war rijalu rijaluhu bidini imamil Hashimi yatadayyan hunalika amma al-faidu la shakka lan tara siwa arifin billahi wa shakku mutkal. To wannan lokaci Annabi Isa in ya zo zai samu Mahadi, shi ko Mahadi zai ta faɗa da Dijjal ne. An ce a wani riwaya shi Mahadi shine zai kashe Dijjal a wani riwaya. To shi dai Annabi Isa shi zai yi wa shi Mahadi sallah, domin Mahadi zai riga Annabi Isa ɗagawa. Idan ya ɗaga ya kau, shi Mahadi ba annabi ba ne, shi ma waliyi ne. Kamar da ka san shi Annabi Isa shi annabi ne, amma ba zai dawo shi na annabcinsa ba, a'a, zai dawo yana waliyi ƙarƙashin mutanen Annabi Muhammad. Saboda haka ma yakan ce zan yi alfahari da wannan daraja. Shi Annabi Isa zai yi lokacin da za a kira yawma nad'u kullu unasin bi imami, to shi zai biyo cikin jama'an mu ne. Shi Annabi Isa alaihi salam ya tashi cikin jama'an sa zai musu shaida, sannan ya zo cikin jama'an mu kuma yana tare da mu, yana ƙarƙashin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zai shiga aljanna lokacin da mu mutanen Annabi Muhammadu muke shiga aljanna tare da Annabi Isa. To idan Annabi Isa ya samu Mahadi, to zai taya shi jihadi. Da ya taya shi jihadi, an kashe Mahadi, to Annabi Isa shi zai yi wa Mahadin sallah. Da ya masa sallah, to shi kenan shi Annabi Isa zai yi da sauran aikin da Mahadi bai yi ba. Duk duniya za ta cika da adalci. Rashin gaskiyan da ka gani da rashin ibada, hayya alal sala, mutane suna kasala, masu mulki wasunsu babu adalci, babu tausayi, masu dukiya ga rowa, talakawa ga damuwa, ga baƙin ciki, ga sace-sace, ga zinace-zinace, ga takaicin juna, ga hasadan, duk da ɗabi'un da ka sani nan wanda muke tare da shi. Lokacin zuwa Mahadi da Annabi Isa in ya zo zai karkaɗe komai ya koma lafiya lau. Dan komai ya koma lafiya lau, to ba a samun ma kafuri a duniya wannan lokaci. To in muka ɗauki wannan fassara kenan, wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, ba wani Ahlul kitabi da za a ragar wanda zai kai wannan lokacin, illa ba ce ko da yana Kiristan, yana Yahude, la yu'minanna, lalle sai ya imani bihi da Annabi Isa, saboda ba a samu wani kafiri, kowa zai musulunta qabla mautihi, gabanin shi Annabi Isa ya mutu ya bar duniya. Annabi Isa shi ma in mun ɗauki zai shekara 40 ne, to zai shekara 40 ɗin ne sababbi fil, yana shiryar da mutane, duniya ta cika da adalci da gaskiya da yawan ibada, ta koma sabuwa fil kamar yadda aka yi ta daga farko. To daga nan kuma shi Annabi Isa zai bar duniya. To in ya bar duniya, sauran jama'ar musulmi su ne za su sallace shi alaihi salam. To daga nan kuma sai a zamo kamar kallazina utul kitaba min qablu fa qala alaihim al-amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun, sai mutane su koma lalacewa. To daga nan kam lalacewa da za a yi ba a samu mai gyara. Walau lam yakun man yadhkuru Allah zalzalat zalazil sa'atin wa nadal mu'adhdhin. Daga nan kam za a kai ba ma mai Qur'ani za a ɗauke sallah, babu masu yi, ko akwai ba sa iya ba, a malamai an cire. Haka dai ba a tashin duniya sai duk mutane sun zama kafirai ba musulmi ba.
Wancan bannar da aka yi za ta koma dawowa da Allah ya kiyaye mu. Allah ya saba da mu za a yi wannan al'amari ba. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, ranar alkiyama shi Annabi Isa yakunu zai zamo shahidan, mai shaida, alaihim ga jama'ar sannan da suka kashe shi, ba suka ƙi yarda da shi. Zai Allah ya tambaya Annabi Isa, na tura ka wurin jama'ar ka, eh, da na tura ka ya suka baka amsa? Allah, ai ba su yarda ba, ka sani ga abin da suka ce mini, sun nemi su kashe ni, ga abin da suka faɗa, har za a yi wancan magana da Allah ya ce ba da Isa, anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillah. Kai Annabi Isa kana faɗi wannan magana, ba kai kace mutane su ce maka Allah bai ce Allah subhanaka ma yanbaghi an aqula li ma laysa li bi in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub ma qultu illa ma amartani bihi. Allah ka sani in na faɗa ka riga ka sani. To wannan ne zai zama shaida gare su, wannan fassara kenan. Ko wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Ba wani cikin Ahlul kitabi wanda yake yarda da Annabi Isa ko a yanzu ne ya ce a'a, Annabi Isa ba manzon Allah ba ne, kuma suka faɗi irin maganar da aka faɗa a baya, wa qawli ala Maryam butanan azima, suka faɗi muguwar magana game da Annabi Isa. So wannan mutane, to ba wani daga cikinsu ko a yanzu ne illa face la yu'minan nabi, lalle sai ya ba da gaskiya, miƙa wuya wa Annabi Isa qabla mautihi, gabanin shi ba Yahudan ya mutu. Lokacin da ya ga azaba, mala'ikan ɗaukar rai ya zo masa, to lalle zai tabbata Annabi Isa annabin Allah ne. To kuma wannan lokaci ai falola idza balagatul hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Ka san wannan lokaci ko mutum ya imani, imani bai amfanin sa. To mun ɗauki wannan fasara kenan na biyu, la yu'minanna bihi, wato bihin sai ya koma ga shi Annabi mu Isa, kamar na dazu qabla mautihi, mautihi ɗin nan wannan ha'un zai koma ga shi mutumin mai mutuwa, sabanin Annabi Isa. Wancan fassara kenan. Duk wanda ka ɗauka, masu tafsirai sun fassara da haka, wallahu a'lam. Wa qiyamati, in wannan ma muka ɗauka, za su yi imani da Annabi Isa lokacin da suka zo mutuwa, amma ranar kiyama ya kunu alaihim shahidan, Annabi Isa shi zai shaida a kansu cewa lallai ya yi da manzanci musu, amma ba su yarda da shi ba.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
وبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. وبظلم, saboda yawan irin wannan zalunci, min alladhina hadu, ga waɗannan Yahudawa. Kaji dai zaluncin da suka yi wanda mun karanto shi da yawa, sun walwale alkawali, sun ce ba Annabi Musa arina Allah jaharatan. Allah ba annabi ya rarrashe shi, ya ba annabi haƙuri, ka yi haƙuri, duk abin da suka tambaye ka, yas'aluka Ahlul kitabi an tunzila alaihim kitaban minas sama'i faqad sa'alu Musa akbar min dhalik faqalu arina Allah jaharatan. Duk dai Allah ya gaya mana haka. Zalunci da yawa sun yi, sun kashe annabawa, wa qatlul anbiya bi ghairi al-haqqi wa qawlihim qulubuna gulfun. Kuma sun ce Annabi Isa sun kashe shi, kuma sun faɗi kaulin alamar wa butanan aziman, irin wannan kiran ƙarya mugu sun gaya ma Maryam tsarkakka wadda Allah ya tsarkake, sun faɗi mugun suna sun azawa Annabi Isa. To bi zulmi, saboda irin wannan zalunci da suka yi, kafirci kenan, dan duk abun ya tattara ne ƙarƙashin kafirci. Inna shirka la zulmun azim. Allah ya kiyaye mu. Alladhina hadu haramna alaihim tayyibati, saboda haka sai muka haramta musu daɗaɗan abubuwa wanda muka halatta, sai muka haramta musu su saboda yawan wannan zaluncin nan. Yomin ladina hadu haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, muka haramta musu abubuwa daɗaɗa wanda can farko mun halatta musu su. Wa min al-baqari wal ganami haramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhurahuma aw al-hawaya aw ma khalata bi azmi dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Allah ya ce a can wani sura, Saboda yawan zaluncin nan nasu da suka yi, menene wannan cewa haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum? To sai muka ji can a wani sura Allah ya ce mun haramta musu wa minal baqari wal ghanami haramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al hawaya aw ma ihtalata bi azmi. Mun haramta musu cin naman shanu, mun haramta musu, ba sashi halal ne musu amma muka haramta. Kai da zan mu yanzu an haramta mana cin karnuka, an haramta mana cin alade, an haramta mana cin dawakai, to an haramta mana cin jakuna na gari. To su sai aka haramta musu ma cin tima shanu, min al-baqari wal ghanami, timakai, raguna da awakai, duk muka haramta musu ci. Bakari wal ghanami haramna alaihim shuhumahuma. Amma ko da yake Allah ce ba duka muka haramta musu ba, kitsen nasu muka haramta musu a ci kitse. To kaga ya mutum zai ci nama ya dafa ko ya gasa bai ci kitse ba? Allah ce to illa ma hamala zuhuruhuma aw al hawaya aw ma bi azmi, wanda muka halatta musu sai dai kitse na baya kenan na cikin nama, amma wanda za a tattaro a can cikin ciki ɗin nan, wanda za a cewa a ɗebe kitsen na aje a soya a ban da shi, awul hawaya, ko kuma wannan da yake can cikin uwar hanzanya, wannan kun san akwai wani hanji wanda yake kamar kitse ne zalla, wannan mun halatta musu shi, mun ba shi hukuncin hanji. A mahaɗar da bi azmi, ko banda bargo, kitse wanda yake cikin bargo, wannan mun halatta musu, amma in ba duk mun haramta musu. Saboda mi? Saboda zaluncin su da suka yi, mun halatta musu abubuwa zuwa masu daɗi, bari ma har abin da mu an haramta mana su a wannan lokaci an halatta musu da yawa, akwai su da yawa, amma saboda zaluncin su Allah ce sai na haramta musu su. Zalika jazainahum, mun saka musu ne wannan bi bagihim. Allah ce wa inna lasadiqun, wallahi gaskiyar magana muke ga muku, haka muka yi da su bani Isra'ila. Wa zulmin ladina hadu haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, da abubuwa masu daɗi da muka halatta musu sai muka haramta musu su, kuma su mun ƙara hukunta musu ne wa bisaddihim an sabilillahi kathira, saboda suna danne mutane da yawa kar su bi hanyar Allah. Dan mutum Allah ya ce wata bi sabila man anaba ilayya, in za ka je gurin Allah ka ga mai zuwa to shikenan sai ka biyo shi. Shi yasa ake bin malami ya koya maka alwala, ya koya maka sallah, ya koya maka hadisai, ya koya maka tafsirin Qur'ani, ya koya maka ilimai, ya sa maka son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya koya maka abubuwa dai. To kaga shi zai je gurin Allah ne, kai sai ka bi shi. To su kam su ba haka suke yi ba. Wa bisaddihim an sabilillahi, kuma suna danne mutane game hanyar Allah. Idan suka ga za ka shiga musulunci, kai kar ka shiga addinin musulunci, terrorist kenan, terrorist kenan, ai su ne yan ta'adda, subhanallah. Ko yanzu ba haka suke cewa ta ai musulunci ta'addanci ne, kuma ba san ta'addancin ma su a cikin su yake ba. Ai musulmi babu ta'addanci a cikin musulunci. Kaga ko da musulmi kaga ya zama dan ta'adda, to ya aje halin musulmi ne, ya ɗauki halin su su waɗancan, amma ba mu baka musulmi babu ta'addanci a cikin musulunci. Inda musulunci ma in aka taba ka, Allah ya ce wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmil umur, dan zai yafe da ya zai fi maka. Amma wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi, in ku an cuta maka baka iya haƙuri, to shikenan karama daidai da aka yi maka ɗin nan. Wannan shine musulunci. Har annabi yake basarawa al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisani, shine musulmi na kirki, baya zagin mutane, baya dukan su, baya radan su, baya ɗaukan abinsu. To wannan ne shine ɗabi'a na musulmi. Saboda haka kaga sabanin haka ba ɗabi'a musulunci. In ga musulmi da wannan ɗabi'u, to ba ɗabi'an musulmi ba ne, ɗabi'an kafirai na ya koya. Allah ya kiyaye mu. Bizun ladina hadu haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathiran, kuma saboda suna danne mutane da yawa da yawa akan hanyar Allah. Shi da yawan nan ko ya zama mutanen suke dannewa da yawa, ko kuma ya zama kathiran, wato suna da yawan, mafi yawan aikinsu yana danne mutane ne gabarin biyar Allah. Allah ya kiyaye.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين
Wa atadna lil kafirina minhum azaban alima. Kuma daga cikin sharrukan su fa, Yahudu ba kyawu. Duk inda kaga sharri mafi yawa Yahudu suke kitsa shi. Duk mafi yawa a duniya in dai kaga sharri, to mafi yawa Yahudu suke kitsa wannan sharrin, kuma mafi yawa sai sharri ya koma a kansu. Duk wannan gutsire gutsire da gani muna da shi a cikin musulunci, sharri Yahudawa ne. Su gutsura wannan, su gutsura wannan, su sa muku wannan kafiri ne, wannan musulmi ne. Sun ga idan kan muna haɗe musulmi gaba ɗaya mun zama ummatan wahidatan, to ba sa iyawa da mu. Saboda haka bari su yi magani, sai su zo cikin ko makarantun nan su ne ko yaya dai su dinga gutsura mu, wannan bai akan gaskiya, wannan shi suna ingiza mu, suna hada mu fada. In ka duba ko a wajen Falasɗin ɗin nan, duk ita da ake yi Yahuda suke kitsa ta. In ka ga wani ƙasa a duniya fada ya ƙi ƙarewa, in za ka bi sililin abin kana iske Yahudawa ne, su ne ke ba da garanto game da wannan rikici. Duka wannan shi ne sharrinsu. Yanzu kaga misali, in ka samu nama wanda zai kai faɗin tahin hannunka uku, tsoka babba ka gasa, in kana so ka cinye ta, na ga za ka iya cinye ta? Tsoka wanda za ta kai tafin hannunka uku, a ce ka tauna ka cinye, ba zai maka ba. Amma idan ci cikin sauƙi, to a kawo wuƙa. Idan an kawo wuƙa sai a gutsura, a gutsura, a gutsura wannan, a yi tsoka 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 tsoka, kana ɗauka guda guda guda, kan ajima ka hama ka cinye. To haka suke muna su Yahudawa, muna kan mu haɗe. Sai na manzo Allah ya ce man atakum wa amrukum jami'an fa arada an yufarrika jama'atakum faqtulu. Duk wanda ya same ku hankalin ku haɗe, musuluncin ku guda, shugaban ku guda, alƙiblar ku guda, kuna nan kuna masallacin ku ɗaya, amma zo yana so ya farraka ku, annabi ce ku kashe shi, kashe shi wannan ake yi. Ta haka Yahudu suka yi mana, sai suka gutsura mu, su gutsura wannan, wannan dan ƙungiyar kaza, wannan dan ƙungiyar kaza, wannan dan ƙungiyar kaza. To daga nan da aka gutsura, sai wannan ƙungiya ce wannan ƙungiyar sa in baka bi ta ba kafiri ne kai, wannan in baka bi ta kafiri ne, wannan ma kafiri ne. To an jima yanzu kaga dai ai sun hada mu fada, sun hada mu fada, muna nan muna fada juna. Ko da yake da alhamdulillah mafi yawan musulmi sun fara gane dai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, in tabu wa qamu salata fa atu zakata fa ikhwanukum fi din. Mafi yawa sun gane Yahudu dai kun yi kunya, bukatan ku ne har yanzu bata biya ba, ku canza wani dabara, ko kun canza kuma insha Allah za mu gane. Saboda haka Allah an ce su ne saboda waɗannan abubuwa. Wa aklihim riba wa akhdhihim riba wa aklihim amwalan nas bil batili.
قد نهوا عنه.
Na?
وأخذهم الربا قد
Wa aklihim riba wa qannuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil wa atna lil kafirin minhum azaban alima. Wa akhdhihim riba, kuma na la'ance su saboda ɗabi'unsu miyagu, shina daga ciki suna cin riba. Riba abu ne mai wahala. Riba yana da kyau dukkanin musulmi ya gane menene riba, kuma riba hanyoyinsa yana da yawa, amma ya fi yawan shiga wurin kasuwanci. Kawai shaidan ya riga ya shige mu, su ko masu kasuwanci sun fi kowa zama nesa da makaranta, sun fi kowa nesa da inda ake wa'azi, balle su gane me yasa shaidan baya bari. Saboda mai cin riba zai zama dan wuta. In ya ci riba zai zama dan wuta. To shi ko shaidan ya zai bari ka ki zama dan wuta kai dan kasuwa? Saboda haka sai dai idan ka rinjaye shi. Yana daga cikin riba fifitawa. Mun ɗan yi bayani a inda aka fito, akwai riba wurin sifa, akwai riba kuma wanda ya saba ma jinsi. Riba na sifa wato kamar gero da gero, ko shinkafa da shinkafa, ko nama da nama a furfura. Wato asalin fashi sayarwa furfure ne dama. Na lashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Dama abin da kike ba saya furfure ne, domin ka kawo shinkafa kasuwa, kai kuɗi kake so, kana so a hurhura maka shinkafan nan a baka kuɗi. Shi ko mai shinkafa kuɗi yake so, yana so a hurhura masa shinkafan nan a bashi kuɗi. Saboda haka wannan buhun nawa za ni baka kuɗi tunda su yake so hurhure? Awo za ka bani 30,000. Kai Dan rage min dai, a ai gori 30 da so 35 dai, to shikenan sai ya kida kuɗin da kuka yarjejeniya ya baka. Kaga an yi wurwuri. Kai kuma shinkafa kake so, buhu kake so, kaga ka ɗauki buhu ka ba shi shinkafa. To wannan shine dama asalin ciniki. Dauri sadda kuɗin ba su yawa ba, mafi yawan cinikayya duka hurhurawa ne kawai ake yi. Mai gero yana so masara, sai ya ba da gero a bashi masara. Mai gero yana so maiwa, sai ya nemi hurhure, sai ya ba da maiwa a bashi shinkafa. To idan jinsi ya zama ɗaya, to ba hurhurawa. Nama jinsi kala ɗaya ba hurhurawa. Nama dukkanin naman da yake mai kafa huɗu ne, dabban gari, an'am mai kafa huɗu, da naman rago, da naman raƙumi, da naman tinkiya, da naman akuya, dukkan su kafa huɗu huɗu gare shi. Allahumma sai dai wasu malamai sun ce naman raƙumi akan dan fufita shi saboda magani, domin sun ce idan ana magani da abu to akan dan fifita shi. Amma wannan magana dai wasu malamai sun kyamace ta, tunda dai mai kafa huɗu ne. To an zo saya da naman rago da naman tinkiya, a dai auna kawai. Ni naman rago nake so, eh, kai na kai kuma na akuya ke so, eh, kilo nawa? 2. Sai a auna wannan kilo 2 a baka, auna wannan shi ko auna wannan kilo 2, shi kenan a bashi. Domin idan naman gurin nauyin ne zai bambanta, wanda ya fi kyau to naufinsa zai zama kila ya fi yawa bisa ga wanda bai da kyawu. To shi ko wanda bai da kyawun shi ko zai fi yawa. Kaga an zoje wannan ya fi kyawu ya fi nauyi, wannan shi ko bai da kyawu bai da nauyi da yawa. Ka kenan za a loda kenan, sikeli mizani shi zai rabar da wannan. To wannan shine abin da ya shafi kamar gishiri da gishiri, sikari da sikari, ruwa da ruwa. Amma ruwa sun bambanta, sun ce ruwa ba su da riba. Domin ka gani yanzu akwai yan ruwan da zaka sayi yan roba ɗaya ₦200 kila har da wani abu. Sannan jarka ɗaya nawa take? ₦100. To in roban nan ɗaya, to nawa za a samu a cikin jarkar nan? Za a samu kila guda, a'a, ai yan roban nan ɗaya jarka kila a samu guda 50. Yana yiwa yan roban nan ɗaya in za a auna ga ruwan jarka kila za a samu roban nan guda 50, ko ba su yi 50 ba za su kai kila 30. To kaga akwai bambanci, saboda waɗannan suna tatacci, waɗannan ba su tatacci ba ne, wasu suna da daɗi, wasu ba su da daɗi. Haka kifi da kifi, inda naman ruwa ne duka ɗaya ne, ba a furfurawa. Wannan shine riba na jinsi. To riba wurin ma'amila na kamar ciniki shine fifitawa, kuɗi hannu bashi kaza za na saida maka, ko a'a yana daga cikin riba ma ka zo kamar algushu ne ma, ka zo ka sa gwaluluwa masu kyalkyali a cikin shago domin ka ɗauki hankalin masu sayen yadi ko shadda. In sun zo mutum bai san ka bai duba sai hasken gwalab sai kyalkyale mai ce, oh wannan wallah original ce, sai ɗauka ya karɓa. Kaga wannan gwaluluwan su suna cutarwa, domin za su ƙara ma wannan yajin ko wannan atamfar ko wannan shadda wani sheƙi wanda zai ɗauki hankalinsa. To shi ma zai shiga cikin riba. Haka wurin canji a jinkirta, a yadda biyadin ake yi riba dai dole dai masu kasuwanci su mai da hankali, abu ne mai wahala sosai ba. Dama tun ƙasa a wurin karatu mai ahalari ne yake cewa baya halatta mutum ya aikata wani abu sai ya san hukunci Allah a ciki. A kawai mutum ya ga ya kulle dila ya kasuwa, ba ruwansa, ba ruwansa. Ɗaya za ga ya buɗe shago, ba ruwansa. Mai hukunci buɗe shago bai sani ba. Mai ɗan ƙoƙari a to a yi mai addu'a, ba addu'a ne gaban ka ba tukuna. Addu'an da take gaban ka ƙoƙari ka san miye hukuncin zaman shagon, miye hukuncin makwabta, miye hukuncin abin da zaka saidawa, ina ne riba, ina ne babu riba, yaya halatta, ina akwai abin da ake ce ma kuma iƙala. Menene iƙala? Kai in kasuwa da yawa bai wani bai san iƙala ba. To wannan duka riba na iya shigowa ciki, har cikin iƙala. Ya saya, ya bayan ya saya, kila ya saya abinka 30,000, ya baka kuɗi, sai ya dawo gida. Yana dawowa gida sai ka ce mai gida ba shinkafa. Ce subhanallah, babu mi shinkafa. Shi ko ya so waya irin wannan handset ɗin nan na bugawa 30,000.
To ya zo waya 30,000, an zo gida yana tunanin shinkawa akwai sauran buhu ko an ce mai ta ƙare, ina mutum buga waya? Ka ba mutum buga waya, sai koma wurin mai shago, wane ga Allah wayan nan sai kai mai iƙala. To yanzu wani zaka tambaya iƙala, zai ce mai iƙala, mai iƙala, iƙala walwale cinikin kayan ka lafiya lauke, amma ina so ka walwale min cinikin nan, ga wayar ka handset ɗin da na saya ka ba 30,000 ɗina, ba ta da kyau ne wallahi lafiya lau, iƙala dai za ka yi mini. To shi kenan, shi ko wajibinsa ne ya karɓi kayan sai duba ya gani ba abin da ya lalace a ciki, eh ba abin da ya lalace, sai ya baka wayar, ya baka kuɗin ka, ka bashi wayarsa. Wannan shine. To duka wannan ya kamata mutane su kiyaye. Amma saɓani yanzu kai ma hukuncin ɗani halan daga sai kaya na makawo ne kai, ya za ka yi? To ai kai ba yaro ba ne. In aka shirya ma aka je kila wurin masu shari'a, kila sai shi bi ka gaskiya, in sun samu lauyoyi masu lauya karya su mai ta gaskiya. To Allah ya kiyaye mu ne, wannan sai a kula. Su Yahudu suna wannan wa aklihim riba wa qannuhu anhu, kuma alhali an hana su da cin riba ɗin nan. Wa hazimin riba, suna karɓar riba, wa qannuhu anhu, kuma hana su da karɓar riba. Wa aklihim amwalan nasi bil batili, kuma hana su, wa aklihim amwalan nasi bil batili, kuma hana su su ci dukiyar mutane ta banna. Ashe in ba ta banna ba kana cin dukiya. Misali, cin dukiya ba ta banna ba, yunwa ta kama ka a daji, kuma daji babu karkara babu gari kusa, baka samu mushe ba balle ka ɗiba ka ci. Shikenan sai kaga akuyar wani ta kuce ta yi batan kai a daji, baka san mai ita ba, to wannan sai ka kama ka yanka ka ci, an halatta maka. Ko rogo ne, amma yanzu rogo ai da wahala ka same shi karkaran da ba wurin mutane ba, kila kana hangen gari, to ka kana hangen gari ba ka cewa akwai lalura, sai ka dawo gari ka yi bara ko ka yi noma ko ka yi nema ko abin nan ka samu abin da ka ci, amma ba ka ɗibi kayan mutane ba. To irin wannan in ka karɓa, to ka ɗiba ka ci, kuma ba za ka yi guzuri ba, daidai wanda za ka ci kuma ba sai ka koshi ba, za ka yi saddu murabki ne, za ka danne wannan yunwar da kake ji kawai don ka je ka samu ƙarfi ka nemi naka na halal. To wannan a akali amwalin nasi, cin dukiyar mutane ne, amma wannan ba bilbadili ba ne. Amma bilbadili daɗa wurin caca ne, wurin rashawa ne, wurin sata ne, wurin zina ne, ko wurin dama zau dama zanci irin wurin alƙalai, ko a'a wurin ƙwace, ko fashi da makami, ko fashi da makami. Domin wasu fashi ba sa fashi da makami amma suna fashi da mukami. Wurin zero ɗaya sai a ƙara biyu, kuɗi su ƙara hawa. To wannan fashi da mukami kenan. To duk dai wannan an hana akali anhu anhu akali amwalin nasi bil batil. Wa atadna lil kafirin minhum azaban aliman. Allah ya ce na shiryi, atadna mun shiryi azaban, wata irin azaba, aliman mai raɗaɗi, lil kafirin daga kafirai, minhum daga cikin su. Nan an ce minhum yahudu domin su ake magana, amma har mu din fa duk wanda ya bi halin su fa to an tare da azaba mai raɗaɗi gare shi, ba wai su yahudun din ba, har kowa ma da kiyaye mu.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
لكن الراسخون منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. لكن الراسخون في العلم منهم, sai dai wanda suke tabbatattu a cikin ilimi da cikin sunnan, wa rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min inda rabbina, kamar irin su Abdullahi bin Salami da ire-iren mutanensa. Har yanzu akwai Yahudu mutanen kirki wanda Allah ya ce in sun yi imani yutukum kiflaini min rahmatihi, irin ladan mu kala biyu ma za a ba su. To lakin rasikhuna fil ilmi minhum, sai dai wanda suke tabbatattu daga ilimi a cikin ilimi daga cikinsu sun ɗau na su karatu na yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tun wurin Annabi Musa, kuma suka dage suka yi Suka yi imani da Annabi Isa, sannan suka dage yanzu suka yi imani da Annabi Muhammadu. Ko zama annal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufran, ba zama cikin irin su ba. Wanda suka zama rasikhuna fil ilmi minhum wal mu'minuna, suka zama mu'minai tabbatattu a ciki. Kin rasikhuna fil ilmi minhum yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Wannan duka suna imani da abin da aka sauka maka ya Rasulullah. Su wasu rasikhuna fil ilmi, to shikenan suna yadda da Alqur'ani, shine ma unzila ilayka. Domin ai ko aljanu da suka zo, wanda suka zauna zamanin Annabi Musa, da suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alqur'ani, sun zauna zamanin Annabi Musa, sun zauna zamanin Annabi Isa. Ai suka ce inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah. Shikenan da saura suka ce kai kai, wannan kan irin abin da aka sauka Annabi Musa ne, da haka dole mu yarda, dole. Sai da suka ji kawai nan da nan suka tashi suka iske yan uwansu, suka ce kai, muna gaya muku inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, wallahi an saukar da sabon littafi ba Annabi Musa, saboda haka dole mu bi shi. To kaga sun zama rasikhuna fil ilmi minhum wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka, suna yin imani da abin da aka sauka maka ya Rasulullah, shine wannan Alqur'ani, ma unzila min qablika, da duk littafin da aka saukar gabaninka, kamar su Attauran nan da Linjila da su Ibrahim da duk dai abin da aka saukar sun imani da shi. Ma unzila min qablika wal mu'minuna billahi wal muqimina salata wal mutuna zakata. Allah ya ce wai balle ba masu tsayar da sallah, sai aka canza tsarin karatun, ba ce wal muqimuna salata ba, sai aka ce wal muqimina salata, wato suka ce wai nusiba alal madhi, balle fa masu tsayi da sallah, domin duk wannan abubuwa jagoransu shine yin sallah. Mai yin sallah shine mumini, mai yin sallah shine mai azumi, mai yin sallah shine mai zakka, mai yin sallah shine mai imani cikakke. Nan an yi mai wasali sama dai, wai kamar Allah yana so ya ce balle fa ina yaba muku mafifita masu tsayar da sallah. Dan ba kowane mai sallah ke tsayar da sallah ba, oh, masallata daban, masu tsayar da sallah daban. Allah ya sa mu cikin masu tsayar da ta. Wal muqimina salata, walle masu tsayar da sallah, wal mutuna zakata, da kuma masu ba da zakka. Duk inda Allah ya maganar sallah sai maganar zakka ɗin nan. Saboda haka mutane mu kula da fidda zakka ta noma da abin nema, dukiya da dabbobi, kar a yi hanjime, kuma kar a je wurin fitarwa kuɗin sun yawa, ka tara miliyoyi da yawa, ka zo wurin fitarwa ga sun yawa da yawa, ka ɗan yi wani ɗan dibara ka ɗan rage, a fitar daidai ba ka da Allah ya baka, kuma Allah yana iya amshe maka ya ba waɗancan, ba wani abu ba ne a gurinsa. Saboda haka lallai zakka wajibi ce a fitar lokacin fitar wata idan yayi, ba a fitarwa kafin lokaci shi, amma dan ba da dan dama don wata ɗaya kana iya fitarwa kafin lokaci ya yi da kai, amma ba a so ka bari lokacin ta ya kure sannan kuma ka fitar. Gara wanda ya fitar lokacin bai yi ba dan kamar yan kwanuka ko wata ɗaya. Wal muqimina salata mutuna zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, da kuma balle fa waɗannan dai da muke maganan nan dai wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, Allah ya samu a cikin su, ko cikin Yahudun ne ko cikin Nasaran ne, su dai Allah yana yaban su. Ulaika, waɗanda jama'a da muka lissafo muku, sanutihim ajran aziman. Allah ce da sannu ba da jimawa ba, tun a duniyan nan balle fa a lahira za mu ba su ajaran, wani irin lada. Kaga Allah ya kawo shi akan nakira saboda girmanta, wanda kira ana kawo ta ne litta azimi saboda girmamawa. To yasa ba a sa masa alif da lam, sai a yi masa kawai a bashi munakkar ɗinsa ba da alif da lam. Ajaran, wani irin babban lada, aziman ko mai girma, wanda bai da iyaka, ba wanda zai iya lissafa irin alherin da za su samu duniya balle a lahira. Domin ciyar ma in kai, wato yi zakkan ma in ka fitar, kana fitarwa abin da ka ɗeben nan, to nan da nan Allah ma zai cika shi. Kamar da Annabi ya ce kullum Allah na saukar da mala'iku, yanzilani, mala'ika biyu, ya kulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan khalafan, wal akhar yaqulu Allahumma a'ti mumsikan talafan. To ko lokaci ne aka nuna yabo? To akwai saura? Na? To shikenan. To alhamdulillah. To Allahumma a'ti munfiqan khalafan, Allahumma a'ti mumsikan talafan, kullum haka mala'ikun suke cewa. Saboda haka dai mu yi ƙoƙari mu ciyar. Wannan dai Allah na jawo hankalinmu ne don mu mai da hankali. Ulaika sanutihim ajran azima. Na'am.
إنا زبورا.
Na auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihim wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbati wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaimana wa atayna Dawuda zabura. Allah ya ce inna mu ya Rasulullah, ba suna cewa lasta mursalan, kai ba manzo kake ba, Allah bai turo ka ba. A ya Rasulullah, yi haƙuri, yi haƙuri da da su ya Rasulullah. Nan gaba za ka ji Allah, lakin Allah ya shahadu ma unzila ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadu. Inna awhayna ilayka, mu ne muka yi wahayi gare ka. Wannan inna saboda taukidi ne, kuma wannan nunul azma ne. Inna mu haƙiƙan ji Allah, duk da shi kadai wahayi ba tare da wani ba, amma na ce ba nunul azmati. Inna mu ya Rasulullah awhayna ilayka, wallahi mu ne muka yi ka wannan wahayi, muka turo maka alqur'ani ɗin nan, tun daga ikra bismi rabbikal ladhi khalaq har zuwa al yawma akmaltu lakum dinakum, har muka sauƙi wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wallahi mu ne muka yi maka wannan wahayi, kama awhayna ila Nuhin, kamar da ka san dai haka labari yake, mun gaya maka mu ne muka yi wahayi ga annabi Nuhu, na awhayna arsalna Nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabli, har zuwa ƙarshe dai duk ne muka yi wannan. Kama awhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di, da kuma wato annaba da suka zo bayan waɗannan annabawan, bayan shi annabi wanda suka zo min ba'dihim. Na awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di, da kuma annabawan suka zo a baya. Awhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbati, ko mu ne muka yi wahayi kamar da muka yi maka wahayin nan ila Ibrahim, zuwa ga Annabi Ibrahim da Isma'ila da Ishaq da Yaqub, duk muka yi musu wahayi. Wal asbat, da kuma jikokin waɗannan jama'an, jikokin Annabi Ibrahim ɗin nan, jikokinsa, wato Allah turo annabawa da yawa. Allah kamar zai gaya mana rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka. An turo manzanni da yawa, wasu an faɗi labarin su kamar da aka faɗi wannan, wasu ba faɗi labarin su ba. Annabi 124,000 alal mashhuri, manzanni 313 alal mashhuri, wasu sun ce 314, sun ce da 15, duka wannan dai ihtilafi ne na fahimtar masu fahimta. Ko dai guda nawa ne muka turo su ɗin nan. Wal asbadi, da zuriyan nan na Annabi Ibrahim, wa Isa wa Ayyuba Yunus wa Haruna wa Sulaimana. Mu ne muka yi wahayi ga annabi Isa da muka yi magana yanzu, wanda Yahudu suka kafirce saboda shi. Muka yi wahayi da ga Isma'ila wa Isa wa Musa wa Ayyuba Yunus wa Haruna wa Sulaiman, duk muka yi musu wannan wahayi, har da Annabi Sulaiman ɗin nan, wato duk muka yi musu wahayi, muka turo su annabawa. Wa ataina, kuma mu ne muka ba annabi Dawud da zabura, littafin nan rubutacce abin karantawa, wanda shi annabi Dawud ɗin nan shi Allah ya ba shi sauti ma sosai na karatu. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba iske wani sahabi yana karatun Qur'ani, ya ce kai, wato Abu Musa al-Ash'ari, ya ce masa wallahi laqad utita mizmaran min mizmari ali Dawuda, an baka mirya mai daɗi. To shi yasa ma annabi yake cewa laysa minna man lam yataganna bil Qur'an. Na karatun Qur'ani abin da ake so ka gyara miryar ka sosai, kuma kar ka yi wai don riya don ajiya, a'a, ana so a rattaba Qur'anin nan, warattilul Qur'ani tartilan, a karanta shi sosai domin ya fi attaura da zabura daɗin karantawa. Ba kawai za ka rugugugo da ka zo ka karanta alkur'ani yadda, a'a, ka kwantar da hankalin ka, ɗaga sauti in inda ake so a ɗaga sautin ne, kuma ka gyara muryar ka sautin yayi daɗi, haka ake so. Amma ba a so ana karanta shi kawai zube kamar ana buga ganga, wannan ma haramun ne, Allah ya kiyaye mu. Wa na Dawud da zabura, mun ba annabi Dawud da zabura, littafi ne na annabi Dawud wanda ake karantawa kamar alkur'ani, amma dai alkur'ani shine gaba duka. To alhamdulillah, Allah mana gafara, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana imani mu da mutunci mu, albarka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya zauna da mu lafiya, ka zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya. Allah wannan jiha ta mu ga mu gare ka Allah, Allah ka tsaya mana ga wannan jiha namu, Allah ka tsaya mana tashi hankali ka kawar da shi ga jihar mu da kuma makwautan jihohin mu da arewacin Najeriya, duk Najeriya gaba ɗaya. Allah ka ɗauke mana wannan tashi hankali. Masu kitsa rikici da tashi hankali, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su, Allah ka ƙara shirye mana da su, ka ƙara shirye da mu gaba ɗaya akan tabarki madaidaici. Masu sarauta a ƙasan mu ko masu mulki ko shugabanci ko na jiha ko na local government ko na ina dai, Allah ka waffaka mana su ga alkhairi, Allah ka ture mana su ga sharri, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shugabanci ko da na wani kamfani ne, Allah ka saita mana su ga daidai, ka waffaka mana su ga alkhairi, ka ture mana su ga abin da ba alkhairi ba. Da noman mu da neman mu duka Allah ya sa mana albarka gare shi. Allah ya sa mu yi ƙarshen ƙwarai. Allah ya ji kan magabatan mu. Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara, Allah ya mana gafara. Allah ya biya bukatun mu, Allah ya biya bukatun wanda suke musu addu'a, albarka annabi Muhammad. Bismillahir rahmanir rahim.